لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To shi kamar yadda Shehu ta bayani, komai Allah ya ce wa Allah min kulli shay'in sababa, komai sai da sababi. Idan kana jin yunwa kana so ka ƙoshi, me ya kamata ka yi? Ka ci abinci. Idan kana so ka sadu da annabi lafiya, sadu da wanda ya san annabi Muhammadu. Yana nuna mana Shehu Ibrahim kamar yadda yake cewa wa hal absarat aynaka misliya sa'iran suluki wa jazabi wal ulumu fiyuru. A yau a duniya wa ya taɓa ganin iri na a suluki na ga manzan Allah, jazaba ta, ilimi na da faida ta, wa ya taɓa gani? Wani zai ce me faidar? Abin da ake nufi faida shine kawai wasa hatu dari kalilan haƙƙi kawai. Likulli muridil wasal lil haqqi lil haqqi. Ya naɗa hanyar jejin saduwa da manzon Allah, ya naɗe hanyar saduwa da Allah kuma a nutse, babu firgici kamar yadda baya suke yi. Mutum ya tafi daji ije i zauna i shekara da shekaru. A'a, kana gida yanzu da ka zauna za ka sadu da annabi lafiya. Shi annabi wata irin halitta ce da Allah ita kuma ta zama sababbiya ta saduwa da Allah. Kamar yadda sai na Abubakar Siddiq yake faɗa, wa anta babul lahi wa kullu man atahu min ghayrika la yadkhulu. Ya Rasulullahi, kai ne ƙofar Allah, duk wanda ya je wa Allah ba ta kai ba ya Rasulullahi, wallahi ba zai shiga wajen Allah ba. Shi yasa kullum tallan Shehu a makale wa manzan Allah, kullum tallan Shehu a kama sunnar Manzon Allah shine haƙiƙanin san annabi. Yana ta gaya wa duniya don ta fahimci waye annaba. Ai ya ce uritu bi khairil khalqi khaira mara'i, da na gani an nuna min manzan Allah mafi min ra'ab iziyal ma'ul barqu yasma'u. Yawwa, sai fara sifanta manzan Allah, wane ne annabi? To in dai kana so ka samu nutsuwa da manzan Allah, to duk wanda ka ji kana son sa, auna shi ya yake.
Subhanallah.
Me yake da shi? Kyau ne da ke shi? A'a, in kyau ne da ka ratsa shi jikin annabi sai ka ga mummuna ne. Saboda annabi an gaya mana a zaharar launi ne, mai mabayyanin launi, amma wanne har yanzu an kasa gane launin manzon Allah. Yawwa shari sukan ce ba fari ba ne irin Turawa, annabi launinsa ba ja ba ne irin Laraba, a jajan da farin Allah ya cuɗanya. To wane ne mai kyan da za ka so shi in ba manzon Allah ba? An gaya mana sai da Aisha ta taɓa shiga wannan jazabar ko da ta ga kyan manzon Allah ta ce, kai ya Rasulallah, ina ma zan ga Yusufan nan da mataye suka rinka yanka hannunsu wai dan kyansa, har kyan ya ɗauke ba sa jin zafi. Manzo Allah an ce ga jazabar sai da Aisha, sai ya buɗa mata hannu ce, Aisha kin gana. Sai ta ga mutum ina jujjuyawa, wane ne wannan? Sai ce a Yusufan da ke tambaya ne. Sai ta ce wallahi kyan Yusufa, wallahi tafin hannunka ya fi Yusufa kyau. To in za ka so abu dan kyau, wa ya kamata ka so? So annabi Muhammadu. Idan dan kyautatawa ce kai, so manzon Allah. Shine shugaban da ya zo a cikin shekara 23 ya saita duniya saitin da ba wanda ya iya yi. Ga wani can an ba shi shekara 950, amma ko mutum 30 ba su kai ba, ba su yi imani da shi ba. Waya abin ita ne. Ga wani can an ce an ba su dama, wai wata mata ta ce da annabin yi musu addu'a ‘ya'yanta su rinka girma. A ce yara ba a yaye su ba su rinka mutuwa, a yi mata addu'a ‘ya'yanta su rinka girma. Sai ce to ke ‘ya'yan naki suna shekara nawa suke mutuwa? Sai ta ce a ce yaro bai fi shekara 700 800 ba ya mutu. Sai ce ki da Allah, akwai mutanen da za su zo al'ummatai.
Gaba ɗaya je gejin su 60 au 70 ne, ‘yan kaɗan ne suke tsallakewa. Sai ta ce ta wallahi in na zo zamanin a gindin bishiya zan yi shi, ko gida ba zan siya ba. Ce a'a, su ta su mai albarka ne. Amma ba annaba in ka bar shi ko mutum 50 bai iya haɗawa sun zo da shi ba. To amma saboda iya mu'amala ta manzon Allah, a shekara 23 ya ci duniya. Har shehu yake cewa hatta atana din wal ilmu wal tiqa walillahi shukrun bin nabiyyi muhattama. Ashe idan ana son mutum dan iya nutsuwa, so annabi Muhammadu. Shi annabi shine mutumin da zai tafiya ta tsawon mil da yawa, amma ka kalli kafarsa ko kura babu, saboda iya nutsuwar manzon Allah. Gashi nan wa mashan nan ko tafiyar manzon Allah a nutse, amma ya taƙallau ciccira ike yi, ba irin ka ba ne. Me ciccira? Suka ce annabi yana ɗaga ƙafa guda biyu a lokaci ne, kuma ba tsalle ike ba, ba tsalle yake ba manzon Allah. Taƙallo da haka manzon Allah in ya tafi, kai yanzu daga nan watakila zuwa ƙofar bai sai ka wanke ƙafa ka samu da kura. To shi in dai ana son mutum dan nutsuwa, so annabi Muhammad. Ga kunya, an ce baya sukan faɗa su cewa ce budurwa lokacin budurcinta. A da budurwa akwai kunya, to har akan kwatanta kunyar manzon Allah. Idan ana son mutum dan iya magana, so ka so manzon Allah, domin shi ne fasihin da ba taɓa samun mai kalma irin manzon Allah ba. Shi Allah ibawa jawami'il kalimi. Idan ya faɗi kalma ɗaya, idan kun kai ko dubu, to kowa zai iya mata shari ya zama daidai ike. Misali, ba ya ce innamal a'malu binniyati ba? To da Allah ina ne ba za ta yi aiki ba? Ko ina za ta yi? Duk abin da ka sani innamal a'malu za ta yi aiki. Wani ya zo shi, ya Rasulullahi, kai min nasiya. Kaga in ni ne watakila ko sharu sai mu ɗauko dogon shafi mana keman bayani. Allah a'a, annabi sai ya ce la ta garab. To da Allah wannan la ta garab din a ina ne ba za su yi aiki ba? Yanzu nan duk an ce la ta garab, kada kai fushi, watakila an ba kowa lasifika a nan, sai ya ce kada kai fushi a ku kaza, ko kada kai fushi in za ka yi kaza, kowa sai ya faɗa. In kana gidanka da iyalanka kar kai fushi, annabi ya ce. In ka fito waje cikin kasuwa kar kai fushi, ko ina ne ba za ka ɗauka ba? To wa Allah ya haɗa wa fasaha irin manzon Allah? Ashe in za ka so mutum dan iya zancensa, so annabi Muhammad. Shi yasa Aba Jahalin suna ce masa Abal Hakam da. Amma nan da aka ce a samu manzon Allah, wai za su kore shi, a sa shi a ɗaki, a kewaye ɗakin kawai taga za a yi ba ko ba a riƙa tura mai shi kai wannan mai daɗin bakin kuna nan duk zai tattara mutane su zo su kashe kukuci. Ashe an san manzon Allah shine mai daɗin magana. In ana son mutum dan kyauta, zo ka so annabi Muhammadu. Shine mai ba da kyautar da in ya baka Allah ya tabbatar da ita, kai ba ma shi ba, jikokinsa sun bayan ta tabbata ko ya baka a duniya, ya baka a lahira, ya baka a bacci. Sun kawo kissa malaman tafsir, wani mutum ya tafi Madina ziyarar manzon Allah, guziri ya ƙare. Da ya ƙare guzirin, ga yunwa ina ji, sai ya zo raulan manzon Allah. Yana zuwa sai yunwa ya kwanta shi. To ya Rasulullahi, ka san ni baƙonka ne, ba baƙon kowa ba ne, ba wanda na sani, kai kadai na zo wajenka. Ya Rasulullahi, ba ni da abin da zan ci, guziri na ya ƙare, abin abinci. Yana haka a zaune na jira mai yunwa sai bacci. Sai iru ya ga manzan Allah ya miƙo masa gurasa. Yana ba shi gurasa, mutumin nan ya karya gurasa biyu, ya danna ya gutsira. Sai aka tashe shi. Wallahi yana tashi sai ga gurasarsa guda biyu a karye, ga wata ga baki yana tauna ina ci. Kyautar annabi a zahiri da baɗini haka take. An ce sanda babban mawaƙin manzala Sani zuke manzala yabo, da annabi ya rinka rangazawa mayafi ya faɗi. Manzala iji daɗi, ya shiga gida ije ɗauko masa bargo ya rufa masa. Wasan kaka da jika daɗi, amma wai ya rasa abin da zai ba mai yaban nan nasu, wai sai bargon sai ba shi. Sai annabi ya kalle sahabbai ce kun ga abin kunya, Mutane ne a gabansu aka yabi kakansa don jin daɗi ibada bargonsa, amma su ba abin da suka iya bayarwa. Sai kuma abin ya koma kan sai suka kalle su juna, me za mu bashi? Siyasa ya ce ka gaba da mun baka aljanna.
Subhanallah.
Sai ce kai ta ce annabi, in ma ba ta bace ai taka ce.
Yawwa.
Ba da ita. Can an jima sai a ga manzon Allah ya murmushi. Wannan kyautar da Sayyidina Hassan da Hussein suka bayar, Allah ya tabbatar da ita.
Ya mana.
In ana son mutum dan kyauta so.